Malama Humaira, wato kin ga yadda na wato ainihin ƙoƙari wajen gano inda kike ko?
To amma ai nan ba gidanmu ba ne. A dai kusa da gidanmu kake. Dan ni ban gama yarda da kai ba ma. Kuma ka san ni dai ba ni na gayyato ka ba ko?
Malama Humaira, babu komai. Duk abin da zaki faɗa zan iya jure shi saboda maso ɗan tsantsu shi yake bin shi wato da ainihin jifa. Eh, masha Allah.
Kai dai ka sani.
Malama Humaira, Malama Humaira, so nake ki ɗauke ni wato ainihin masoyanki na gaske. So nake na aure ki ba da wasa na zo ba, ni ba ɗan I love you, I love you ba ne. So nake wato aure ki in killace ki.
To me ka ji na ce maka?
Malama Humaira kenan. Ah, Malama Humaira kenan. Gashi ma kin faɗa?
To me ka ji na ce maka? Ka ji na ce ƙarya kake?
Eh, Malama Humaira, karki damu, in dai magana ce da magana nake ci nake sha, saboda nakan tara ɗalibai kuma na wato na gaya musu hadisi da Alkur'ani mai girma, saboda haka ba damuwa. Ita zuciya takan iya jure duk wata wahala inda za ta iya samun abin da wato ainihin take so. Eh, kin san ai hadisi na manzon Allah da yake cewa zuciya wato tana son mai kyautata mata kuma wato tana ƙin mai ƙuntata mata. To inda za ki kyautata wannan zuciya, to haƙiƙa zan kyautata miki. Masha Allah, masha Allah. To Malama Humaira, ina ma a ce za ki nuna min wato ainihin gidan saboda in gani. Eh, saboda in daɗa gamsuwa da ke kamar yadda nake buƙatar ke ma ki gamsu da ni. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
To ka yi haƙuri, ba da kai nake ba.
To amma Malama Humaira, da ki ɗan nuna min asalin ƙofar gidan naku da na samu natsuwa da gamsuwa. Eh, kama wata nan, kama wata nan sun ɗan ɗana. Eh, taɓa kiɗa taɓa karatu. Kuma ta sai ana tarere kamar kwai kuke. Eh, malama.
Wannan kama wannan gari yana daɗi.
Ko?
Wallahi yana daɗi nan gari.
Garin ya maka kenan.
Ah, yana daɗi wallahi. Kawai da problem ne shine ba gari, ni tun da zo ban ga wani gari wanda zan ci ba in ji daɗi ba irin wannan. I don't get that this kind of this food that we are eating there.
Which kind of food? Giya.
No, any kind of that food or drink, we drink ogogoro, you know ogogoro, we drink it. Me, I'm tired of these things.
You want to go back kenan?
I'm tired. No, I can't leave that and go. You know I love my dad too much.
Ah! Mary! Mary!
My husband, my husband.
My son!
Welcome, Dad.
Jacob, my son! I love you, my son.
I love you too, my dad.
Ya Mary, ya ne? Ya kin yi shiru?
Muna nan muna yin hira ne.
Ya abinci?
See, Dad, you know one thing. Me, I'm tired of this agwagwa, your Hausa woman. Hausa woman.
Make you no worry. Don't worry, you go chop now. Ke kina ina ne ne? Me yasa ke me yasa ke da mugun hali ne ne? Wannan ba yanki ba ne ne. A yunwa suke ji.
Saboda ka ɗauko kuku ka ajiye ta dinga dafa ma ƙatti abinci.
Kati.
Mu ne katti?
What is she saying?
Ta amma dai ke gaskiya ba kirki kike wallahi tallahi.
My husband.
Eh?
Nama suya wanda kana so mana. Ka je ka siyo ka kawo mu ci.
Yawwa. Okay, suya.
Eh.
You go chop suya.
Meat?
Suya.
If I get meat with ogogoro, I like am.
Kin san ya saba da in garin Allah ya waye da ita yake karyawa. Mumu.
Momo.
Yawa, na only mumu. Ya na only mumu.
Momo.
Mumu.
I like momo. I like momo.
A shi kenan ba sai ki mutu. Zan je zan siyo masa nama su ci.
To sai me?
Ki yi haƙuri, Mary. Make you no worry. I go food, I go bring Suya for you now.
Okay, Dad. You come back. You come back, Dad.
Make you no worry.
God bless you.
Sai ka dawo.
Baban da sakin uwar an kai shanu daga nan arewa aka kai Lagos, sai babanta ya fara zaɓa tukuna katon sa sannan ake fara siyarwa.
Ko daɗin abin daga arewa ka ce aka ɗauka aka kai can. Mu kuma a nan take. Akwai naman shanu, naman rago, akuya, agwagwa, kaza. Su ne baƙin nama.
To ba shi kenan ba.
Mu nama inda sabo ai mun saba.
To ba shi kenan ba.
My husband, siyo mana nama.
Me ya san muji?
Ku nama ku ne baƙin nama.
What this agwagwa woman she's the same always?
Just forget about her.
See what she's doing.
Haka kawai mutum da gidansa a zo a ce za a fi shi ƙoƙari.
She's not a small girl. See what she's doing.
Sai dai a zo a tafi a bar mu.
Ki je can ki dafa abinci, mu ko nama za a siyo mana mu ta ci.
To da haka kawai zan zo ina dafa wasu ƙatti abinci. Ba san da za a je a dafa muku abinci amma ba a nan gidan ba.
Dole ki dafa mana
To, Malama Humaira, aure sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna mai ƙarfi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya walakanta ya kyamaci aure, hakika ya kyamace shi.
Kuma ya sake cewa lil marrati sutrani alqabr wa zawju. Ita ma ya mace sutura biyu gare ta. Wato daga ainihin ɗakin mijinta sai wato ainihin kabarinta. To amma ke me kika ce masa?
Ni ce masa ne ba na son sa.
La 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 la. Shi ɗan adam baya cewa ɗan adam ɗan uwansa ba na son ka ko kuma ba na son ki. Duk mutumin da ya ce yana son ka, ai masoyi ne. To ko da ba ka son nashi, a matsayin ka ɗan adam, tunda ba kai ka halicce shi ba, sai ka masa yan dabaru. Amma kuskure ne ka ce mutum ba na son ka.
To ustazi, yanzu kana so ne ƙarya ko na yaudare shi?
Malama Humaira, ai ke ba maƙaryaciya bace, kuma kullum ina gaya miki cewa ƙarya haramin ce. Eh, ai ƙarya yana dakushe darajar ɗan adam. Eh, duk girmanka, duk girmanka, kuma duk ikonka, duk cikin mulkinka, in dai maƙaryaci ne kai, sai ka ga darajar ka ta zube. Eh, ai ƙarya haramin ce. Ina yadda nake wanki a ɓangaren ɗaje gaskiya, to ki tsaya a nan. Eh.
No one like you.
Da Allah can malami haka.
See, babe, no one like you, please. Why you do this kind of this way?
Malama Humaira.
Gan shi nan mahaukaci.
To shi daga ina ya?
Shi ne arnan nan da nake gaya maka.
Subhanallah, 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 malama Humaira. Ai tunda kika ce dan gidan Malam Hudu, na san ai arne ba zai fito daga gidan Malam Hudu ba, ko kuma wani addinin daban da ba musulmi ba. Ai kuskure ne ka ce musulmi dan uwanka musulmi arne, sai dai ka ce mai kuskure ne. Abin da yake sa ka ce mutum ya kafirta, shirka da makamancin wannan.
Aha. Thank you. Well done.
Balla min ka faɗa.
Well,
Balla min ka faɗa.
I love this girl, but she used to call me Amarni. But ni ba arni bane ba. I used to go church oh. Ina zuwa, ina dan zuwa church, ina dan wage wage na dan wannan na ka gane ai. Amma ya dinga kira na wani arni. Bai kamata ba ai.
Tunda kika ce daga can yake, shi komai aikin san da yake saboda wannan abincin da suke ce wannan amalai.
Kaga abin da nake gaya maka ko?
Ya ina gani. Ko da a ce misali ba ma namun bane, a addinin naku ma na san da kuskure a cikin lamarin. Tunda na fahimci, na fara gamsuwa da wato ainihin maganar ki, malam Humaira. Eh.
See, malam, see malam, let me bari in gaya ma wani abu. Bai kamata a ce irin kana zuwa jan budurwa ba kana sai a gefe, ya kamata ka ringa tan masawa kana tan ringa, ka gane ai. Amma kana sai a nan gefe, ai wannan ba wannan bane.
Shi wai daga ina
This you no sabi anything. You no sabi anything.
Daga Lagos suka
Better change you. See, okay.
A'a, a'a. A malama Humaira, ciki fa ya rufta. Ba da yara ƙanana ciki ko?
Babu.
To amma ke ba za ki shiga ciki ba har sai ya fito. Saboda wannan kina shiga komai zai iya kasancewa.
Ai da mutane ma a ciki.
A da mutane a ciki? To da sauƙi, amma duk da haka da kira fi gamsuwa da ki tsaya a nan din har ya gama ya fito. Eh, masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Wannan akwai matsala.
Mom,
Jacob.
Gaskiya impossible. Dole a san yadda za a yi da wannan lamarin. Because gaskiya ni I love that girl too much oh. I love her. I can't live without her. Gaskiya.
Jacob, kai kana tunanin wannan yarinyar za ta so ka a haka? Ka kalli halayyar da kake a gaban iyayenta. Ya za a yi su bari ka kasance tare da ita?
So Mom, just tell me, what is the solution? I need the solution from you. Ya kamata cikin samun min mafita na samu. Gaskiya in ba haka ba, zan iya shiga wani hali. Gaskiya zan.
Kawai ka haƙura da ita.
What?
Mhm.
Impossible. Gaskiya abin da ba zai yi bane ba ba. Ki ma daina bata bakin ki, gaskiya kina bata bakin ki ne, ki daina kawai. Abin da ba zai yi bane. Saboda ni baki san irin abin da nake ji a cikin zuciyata ba kan wannan yarinya? To wallahi zai za ya asara wallahi. Wallahi za ya asara. Ni zan kashe kaina a kanta.
Haka ka ce?
Wallahi impossible. I will never ever leave that girl. I couldn't, I will never. I can't.
Jacob.
Haba, haba mo, haba mo.
Ba za ka haƙura da ita ba kenan.
Gaskiya ba zan iya ba. Kuma daina ma faɗan wannan soki buruzun naki. Ba zan iya ba kawai.
Okay. Na you sabi. Just go.
Just you have to make a
Oya, find your way. Abeg go. Go. Go and meet her.
Why you not the one that making love with my father? Huh? Ke lokacin da kina soyayya kina budurwa haka aka miki da ke da baban nawa?
Jacob.
Ko lokacin da kuke Lagos haka aka muku?
Jacob.
Ni ba zan iya kawo gorafi na ba, ki ce nan ki share mun hawaye na ba?
Go, go, go. Go and meet her.
Mom, there's a problem. Oh. There's a problem. If you want to lose me, then tell me. Just tell me. You know, I'm the only son. Ni fa ni danki ne, ni kada a wajen ki fa. Ko kina so ki rasa ni ne? Idan kuma kina so ki rasa ni, shikenan, ni zan fita in je ko in sha guba ko in je mota ta buge ni kawai. Shikenan.
Humaira, kadda ba maganan nan ce ta tsaye miki a ranki ba kika zauna kina ta faman tunani. Zaki sa kanki hawan jini fa. Zaki sa kanki hawan jini ba fa a dole yanzu, ba dole za a yi miki ba. Ki yi haƙuri kawai. Ki yi haƙuri, addu'a ce kawai ta rage miki, ki ta addu'a, ba za a taɓa yi miki auren dole ba.
Ni wallahi gaba ɗaya kwata-kwata anti. Gaba ɗaya ni haushin su nake ji. Har ma Baba Hudu.
Har da Baba Hudun ma kike jin haushinsa? To ai babanki ne, ya za a ki ji haushinsa? Ki yi haƙuri, addu'a za ki ta yi fa. Zamani ne yanzu ba a auren dole. Ki yi haƙuri.
To amma ai yana goyon bayan su duk
Bai biye musu ba. Ba a dole.
Duk abin da suka ce sai ya biye bayan su.
A'a, bai biye bayan su ba. Insha Allah ba za a yi miki auren dole ba. Yauwa, na ce dama ina so za mu yi magana. Mun yi magana da Humaira ɗazu. Ta yi min bayani kan cewa ita ta yadda za ta auri wannan Jacob ɗin. Amma idan zai musulunta za ta yi jihad, haka ta ce min.
To, wannan mai sauƙi ne. Wannan babu komai, mai sauƙi ne. Ina ganin abin da zai faru idan na dawo za mu sake zama da ita Umar ɗin, ji cikakken mai daga bakinta. In ya so shi ma Jacob ɗin zan nemi taya mu zauna da shi. Ko ba haka ba? Ba damuwa, Allah ya shigo lamarin. Allah ya shigo lamarin. Sai na dawo. Sai na dawo.
Mary, Mary.
My husband, my husband.
Ya gari?
Lafiya lau, my husband.
A'a, kin san zaman arewa da zaman kudu da akwai bambanci. Kin gane ko?
Haka ne.
Dole sai kin dinga da haƙuri. Ya yanzu kina shan guda?
Ai, ni na daina shan giya, my husband. Yanzu abu wanda ina so mu yi ni da kai shine kawai mu yi aure, mu zauna sosai, zama sosai.
Ba irin wancan auren ba?
Ba wancan ba aure. Wannan aure nake so mu yi sosai mu zauna.
Kin san wancan zuwan ai da muka je sarkin babanki, sarkin Ore ba shi nuna mana abin da zan yi ko?
Wancan a yanzu arewa yanzu ayi aure za mu yi sosai.
Wai wace kitimurmuran na ji ake haɗawa a nan? Naji ana amai da aure.
Ke ni abin da ke dan da kike nan wallahi tallahi. Rashin fahimta. Na gaya miki ita wannan ki fahimci tsakanina da ita. Akwai ma wani fa abu bayan wannan ma akwai haihuwa fa.
Zama na wajo ko na me? Ba fahimtar komai.
Ke dakata. Ni ma fa na iya irin masifan nan naku fa na Hausa. Shiru shi fa ba tsoro ba ne.
Allah ya sa yaji ne ke.
Ita ma masifaffiya ce. In ke masifaffiya ce, wannan ma dungu ce.
Kin iya masifa ko? Ki zo har gidan nawa? Kina ƙoƙarin ki ƙwace min mijin? Ina kallon ki kuma in ƙyale ki? Kin san wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ku fita ku bar min gidana, ku tafi can inda kuka saba waje ku je can ku ƙarata.
Kamar Lagos ɗin da shi.
My husband, ƙyale ta. Ina nan gidan ba inda zan je sai an mai da auren nan. Zama da ke fita ma za ki ban min gidan nan. Ni kaɗai nan zauna a gidan. Mu ba ma zama da kishiya. Me kishiya?
Da wa za ka tafa?
A gabana za ku.
A'a, ai mu arewa da namiji da mace aka ana hira da an ce he he tafawa ake.
Sai dai a can kudu, amma a arewa mu ba ma yi.
A garin ku?
Kore ta cikin magana.
A garin ku ne ba a yi. A garin ku ne ba a yi. Haba da Allah.
Kore ta cikin magana ina so mu yi yanzu.
Ai zai tafi. Ai ina tsaye a nan sai kun fita kun bar min gidan nan.
Saboda Ki dinga kwantar da hankalinki.
sannan zan matsa.
Ita ma wannan abokiyar zaman ki ce. Akwai haihuwa tsakanin mu da ita.
Kawai ka ɗauko mace ka kawo min gida ka ce wai ni zan fita ma in bar mata gidan.
Ƙwarai kuwa.
Ki dinga nuna ke wayiya ce.
Ita waye
ce. Hey! Me kwano. Kai Mary, Mary. Kina burge ni wallahi. Ki kwantar da hankalinki in dai kan wannan ne.
Ni fa duwawu ne. Zama da ni dole.
Bari in gaya maka, da kai da Merin da koma wace ce, wallahi dole ku bar min gidan nan. Saboda 'ya'yan da na tara a gidan nan babu wanda ya isa ya ce zai fitar da ni. Sai dai can ku je ku karata. Har kun isa?
Ban isa ba.
Kore ta ɗaki, ni magana nake so
Banza akwati tara turmi ɗaya. Kawai ku fita ku bar min gidan.
Kore ta ɗaki.
Aikin banza, an jika ba tsame ba. Mu za ki gaya haka, ni za ki gaya haka?
An gaya.
Ina magidanci. Why, who are you, by the way, zaki kalle shi a gaban
A gabana
A
Kai ka san ko wace ce ni.
Wannan na miki bayani one by one, ki fahimce ni in fahimce ki.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba in dai akan wannan ne.
Ita mata aure ne ce, aure ne ce.
Aure kilaki dai.
To za ki Gidan nan za ki ga
Ina aka yi auren? Gashi nan ina gani kuma ai dole ma ku fita, bari in gaya muku.
Mu je ina?
Dole ma.
Ah, Malama Humaira, wato kin ga yadda Allah yake lamarinsa, abubuwa sai gabatowa suke yi. Kai, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Haka ne ya Saidi. A da ina tunanin ba namijin da zan iya samu wanda zai daidai da rayuwata. To sai gashi Allah ya kawo min kai.
Malama Umaira, shi Ubangiji haka Allah yake ikonsa, sai ci ga wani lokaci sai ci ga ya haɗa masoya, wato an samu daidaito, sai ci ga wani lokaci kuma ya haɗa wato ainihin masoya, sai ci ga an samu akasin haka. Eh, za ci ga an samu ɗan tangarɗa, amma Allah cikin ikonsa mu da ya haɗa sai aka samu daidaito, sai muke ɗan fahimtar wato ainihin juna. Eh, masha Allah.
Gaskiya ne ya Saidi. Gashi rayuwata ta canza kamar ba Humairan da na sani ba.
Shi sa to nake wa Allah ainihin godiya, nake ƙara godiya, saboda kin san wani lokaci wasu sukan ɗauki nasiha, wasu kuma sukan botsare. Eh, to sai nake farin ciki da ke baki a cikin waɗanda suke wato ainihin botsarewa. Eh, wallahi to da kin botsare da na samu wato ainihin matsala. To rashin botsarewanki wato sai sa kullum nake cikin nutsuwa, nake samun annashuwa a kullum cikin lamurana wallahi, masha Allah.
Haka ne ya Saidi.
To Malama Humaira, da so nake dan shiga cikin wato ainihin al'umma, shi nake so kan in dawo zuwa anjima, ko akwai abun da take dan kwaɗayi haka na marmari, dan lasawa, kamar irin wato wannan abun naku na zamani, wato ainihin ice cream, ko irin dan cikin boga ɗin nan, eh, da dan sauransu dai haka.
Ya Saidi kenan, ai ba zan ɗora maka nauyi ba.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To Malama Humaira, to zan ainihin tafi, kuma ki daina wato ainihin tausaya min, saboda wato ɗalibai suna bada wato ainihin haɗin kai. Kuɗin Laraba wato akai akai ake biya, wato banda wato matsala akan wannan ɓangaren. Eh, to amma ba damuwa. Eh, zan ɗan ƙoƙarin ga da me ya kamata in taho na ɗan lasawa. Eh, in an shiga a gaida magabata.
Ya Saidi kenan.
Ki gaida magabata. Eh, ki gaida magabata. Eh, ki gaida magabata. Ki gaida magabata. Ki gaida magabata. Eh, ki gaida magabata. Eh, ki gaida magabata. Yawwa.
Gurin gaya miki, idan takamar ki ma ke a'a ta gida ce, menene ke mata aure ce, mata ta ce, to su ma wa'annan nan mutanen jini na ne. Saboda haka ko ki yadda ko kar ma Allah ya sa ki yadda, dole ki ba su wuri zama su zauna su saka ta sawala.
Kai, kai, kai. Ni da su kake kira abu ɗaya? Ta ina muka haɗu? Ka dubi fuskata, ka dubi alƙiblata, ka dubi tasu, ba fa iri ɗaya ba ce.
Oh, 'yan Najeriya ne su, ke ma 'yan Najeriya ce. Sai me?
Amma dai ni ina sallah, su kuma ba sa yi.
Oh.
Ba wannan zancen.
To bari gaya miki, ko kin ki ko kin so, wa'annan mutanen dole ki ba su guri su zauna a nan gidan. Dole su zauna.
Ba wannan zancen. Can ta matse muku, shi yasa na biyo ku nan gidan in zo in ji kitimurmuran da za ku haɗa.
To.
Sai dai can inda ka ɗebo su, ka mai da su can, amma ba a nan ba. Nan kuma gidan uwa ta ce, tunda uwar mijina ne, sai dai su tafi inda suka fito.
To.
Dad, you see this woman? You must take her to psychiatrist. She get problem, mental problem. Wannan ba hankali.
It's better.
Na kullum tana faɗa kamar kere a gida.
Gashi kai ma da ka haife shi bai ƙyale ka ba, zagin ka yake, bare ni kuma asuwa.
Magana yake akan abinci mai daɗi.
Ba zagi na ike ba, ke ike wa magana. Abinci ke nema i samu, Ci mai daɗi.
Kai da har abada ba za ka so laifinsu ba, sai dai ku je can ku ƙarata. Ni dai na wuce sanin ku, bari in gaya maka mun kulla da ku kenan.
You know one thing, please just leave this agwagwa, your Hausa wife. Make una go buy delicious food for us. I dey feel hungry.
Eh, to ba komai, yanzu ma so yake je nemo musu abinci mai daɗi su ci. Tun da nan ku ba kwa ba ruwan ku da dodon gori, zan je nemo musu dodon gori ko kaguwa ko naman jaki. Su ɗiba su ci.
Sai dai dodon koɗi da ƙago.
Ya ku da ba ku san darajar naman kaguwa da abin nan ba. In naman jaki isha gishiri, isha magi, ba ka ba yaro mai kiwo ba. Uban yarinyar nan in ya nemi zai ci naman jaki, suka rufa a guji da jaki, sai dai baban bida. Sai dai Allah ka ci kwaci jakin nan. Amma in ya samu ga miki aka yi bandarsa, sai in aka samu hurtumin jaki, uban yarinyar nan ya kashe kamar guda uku ko huɗu. Shekara muke ba ma kawan nama.
To mu jaki a garinmu ai ɗaukan kaya ike, me zai haɗa mu da naman jaki? Muna da akuya, muna da rago, muna da sanuwa, ga kaza, ga agwagwa. Me za mu yi da wata jaka?
Inna, ai kalmar ce wato furtata wato akwai ainihin matsala. Eh, a ambaci mutum kafiri kai tsaye. Eh, tunda yana da ainihin addini, dole ka ce masa ahlul kitab.
To, haka ne? To ai mu gani muka yi da yarinyar, da uwar yarinyar, da ni kaina. Mun fi son ka aure ta.
Amma ina ga kamar akwai wato ainihin jihadi da ya kamata a yi, tunda wato ainihin yaron nan ya yarda zai karɓi addinin Islama ko kuma ya karɓa, ina ga wato idan aka bashi wato ainihin yarinyar nan kamar an yi aikin Allah, an yi jihadi ne. Kin san jihadi yana da wahala.
To, ai an san da hakan. Na ga muna nuna maka kuma kai take so kuma kana gwaggwacewa. Ka nuna kai ma kana ƙaunarta kamar inda take ƙaunar ka. Mu ma kuma muke ƙaunar ka aure ta. Mahaifiyarta ma kuma haka.
To ai ina shi wato dama aikin Allah wato sai an yi ainihin kau da kai. Eh, sai a yi saboda sai a duba alfanun irin girman falalan larin da za a samu a wajen Ubangiji. Eh, masha Allah.
To.
Insha Allah. Insha Allah.
Ba za mu iya na auren dole ba, na maimaita maka, na kuma maimaita.
A'a. A'a. Umaira.
Saboda wannan maganar da aka yi miki kuma shine kika zauna kina rusa ihu haka? Kamar wanda aka aiko miki da mutuwa?
Ba inna.
To.
Ina kika taɓa ganin an ce musulmi ya auri wanda baya so?
To ai mu ba za mu miki auren dole ba. Tunda ba kya son sa, Allah ya kawo wanda kike so. Kin san mu ba za mu yi miki auren dole ba.
Wai baba ya ce idan ni hakan wai kamar na yi jihadi ne.
To ke jihadin ne ba kya so? Eh? Haba Humaira.
To amma inna ina gani ai ba dole ba ne.
Kina ji na? Kuma kin ga a saboda ke fa zai musulunta. Kin ga kuma mun ƙaru in ya musulunta.
Wallahi inna, ko da shi musulmi ne, ni ba zan aure shi ba saboda rayuwa ta ba ta haɗu da irin tashi ba.
To shikenan, an daina kuka. Za a baki wanda kike so.
Ina.
Ai shikenan, tunda ba kya so. Ba za mu miki auren dole ba. Ki daina kuka. Ki daina kuka.
Yake cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Abin da ka sani Allah subhanahu wata'ala ya wajabta in an tashi ai masa kyauta. Har ma a ciki yake cewa idan za ku yi yanka to ku kyautata wa yankan naku, ya zama kowannen ku ya wasa ƙasa da zai yanka don ya hutar da abin da zai yanka. To da wannan dalili sa ni ma kuma na goyi da bayan na dan manta a yi mai
Aure da yarinya.
Yawwa.
Tunda Su musulunta.
Eh, yawwa. Eh. Saboda haka ne ma na goyi da bayan a ɗaura musu aure da wannan yarinya saboda ku kuka bashi musulunci. Amma kuma za ku nuna ƙarfin ikon ku a kansa. Kar ku ba da dama ice zai ɗauke ta ita ita da kaɗan. Bar gaban ku ita, to wannan zai iya zama ɓarna.
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
To, aka maka Allahu, ni duk ba na ƙi hakan ba. Musamman tunda bayanin ya biyo ta sigar fahimta ta addini.
Amma wannan lamarin zai zama fa abu mai kamar wuya. Domin ni a tunanina wannan bawan Allah zuciyata da hankali ta fi kwanciya da shi. Kuma ni shi nake ganin ya kamata ya aure yarinyar nan, ba shi wannan ɗan nawa ba.
Ba shi ɗan naka.
Eh.
La la la, Abba. Wannan ni ban da haufi, ban da matsala kan wannan layin. Eh, wannan ma jihadi ne. Inda za ka amince, ni ma ina goyon baya don ni ma in shiga cikin wannan layin a yi jihadin nan da ni. Eh, akar maka Eh.
Gaskiya gaskiya ne wannan jihadi.
Jihadi ne. Eh, jihadi ne. Allah ya huce
To akar maka Allah.
Na.
Idan shi ba wata matsala a wajensa.
Na.
Tunda dama abu ne wanda yake na alkawari, ba na so ne a waye gari a ce an yi karanta.
Gaskiya ciki wannan.
Ko ba haka ba?
Wannan ba daidai.
Kuma ni da wato uwar yarinyar nan da yi da har ma mahaifiyarmu dai. Gaskiya muku hankalin ya karkata wajensa.
Wajensa.
To amma in shi yadda bakinsa ya ce shi ya haƙura bisa wannan damar mu haɗu gaba ɗaya musulunci aiki, to ni ma na karɓa.
Ba komai, ba komai, ba komai.
Ƙwarai da gaske, shi da shi wannan haifaffe a musulunci.
Na.
Duk wani abin da yake na kyautata ya fi kowa kinansa.
Gaskiya ne.
Shi ko wancan idan aka hana shi ita zai iya kawo wani rauni a cikin zuciyarsa.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Saboda farin shiga ne.
Masha Allah. To kaga abin da nake hangowa kenan, kar ya fusata. Eh, in ya fusata ba daɗi. Eh, kar ya fusata.
In shi ya bari ɗin kuma kamar da ya ambata, to yayi jihadi.
Wato Mary,
Alhaji.
Abin da na kirawo ki, na kiran ki ne akan maganar Jacob. Kin ga tsakanin Jacob da 'yar wajena akwai soyayya.
Sosai.
Kuma abin da na fahimta gaskiya suna matuƙar son junansu. Musamman Jacob yana son yarinyar nan da kyau. To amma akwai sharadi da ƙa'idoji. Mu a nan in har Jacob zai auri wannan yarinyar, to babu shakka fa sai ya karɓi musulunci. Eh, sai ya musulunta. Idan ya musulunta to kuma komai zai zo a cikin sauƙi, za a yi da abin da ya kamata.
But Alhaji, Jacob, ni ina tsoron Jacob because Jacob yana da taurin kai sosai.
To, wannan ba matsala ba ce, because Jacob ɗanmu ne. Kuma mu a nan muna da hanyoyin da muke bi mu zauna da mutum, mu ba shi shawarwari, mu gaya mashi abin da ya kamata kuma ya yi abin da muke son ya yi in Allah ya cikin sauƙi. Babu wani abu da zai zama mai wahala in har muka tattauna da shi Jacob. Amma da zarar ya musulunta, to auren shi da wannan yarinyar ma ya tabbata, ba wani abu da zai hana.
Okay.
Eh.
No wahala, Alhaji.
Yawwa.
I will try my best.
Yawwa. Talk to him. Ni ma kuma zan zauna mu yi magana da shi. Alhamdulillah. Aka maka Allahu, kaga abin da kake ta faɗa mana.
Na'am.
Kamar yadda ka dinga jawo hankalinmu kuma kake ta ba mu shawarwari akan mu ɗauki layi na addu'a, domin ita ce za ta kai mu gaci kuma ta wanzama da abin da muke so ya zama na alheri ya zama. To an yi, domin an yi addu'o'in nan bila adadin, kuma kai ma ka shigo ciki akan maka Allahu. To abin ya tabbata, domin dai kamar yadda ka sani, shi dai dan uwana yanzu Hudu sunansa Hudu, yanzu Hudu kawai a Hudu, Hudu kawai sunansa. Wannan suna na banza da ya zo da shi ake gaya mar yanzu ya bari, baya so, an riga an bar wannan layin. Dan ɗazu ɗazu nan ma nake jin yake yi wa wani yaro faɗa akan yaji zai gaya masa wani sunan banza. To wannan shine. Ita kuwa matar tasa Mary, ita kuma ta karɓi musulunci, ta koma Maryam.
Of course.
Eh, shi kuma wannan ɗan namu Jacob ne. To duk ko da ke dai Jacob Yakubu kenan da in aka koma fasarar. To amma dai a yanzu a haka din ba Yakubu aka ɗauka ba dai, shi kuma ya zama Salim. To wannan shine babban albishir da alfahari da nake yi, wanda kuma nake ganin ya kamata in sanar da kai. A cikin bayanin ka aka maka Allahu, zan so kuma a samu gabar da za a sake jaddadawa ko kuma a ɗaura musu aure da shi Hudu da ita Maryam din. Wannan shine dama abin.
Wato categorically idan ka duba shi zama irin wannan wanda aka yanzu anan.
Na.
To ke to a ce al'umma koyaushe suka dan sami irin wannan matsalar, to ke to a zauna sai dai a gane me ke faruwa, amma ba koma baya a dinga na bayan fage ba shi da ba shi da Ba shi da amfani.
Ya, wannan wannan ai ta wuce. Wannan ta wuce. Kwarai da gaske.
Kuma magana da kake yi ta Jacob, shi kawunta Pastor Yohana shine kakanta ne.
Kakanta ne shi Pastor Yohana. To akwai yana da aboki wanda always suna tare. To shine ya samu wannan yaron, shi Jacob ya ci wannan suna.
Jacob to To yanzu an bar wannan din, yanzu Salim yake.
Eh, Allah, yes, na gane ai.
Kwarai da gaske.
Eh, so nake magana ma tarihi dan ka gane inda Jacob ɗin ya fito.
Eh, to na fahimta.
Shine to daman a nasin Alƙur'ani na faɗa da cewa bi ismal fusuqu ba'dal iman. Tur da suna irin na fasikanci, irin suna na kafirai ko wanda ba su karɓi imani ba, bayan mutum yana mumini kuma daga gaya masa irin wannan suna. To wajibinmu ne sai mun yi taka tsantsan zaman Huɗu da matarsa a tare da mu, dan kada mu daga gaya musu irin wannan sunan, haramun ne. To sannan kuma kamar inda ka faɗa, abin da ya shafi auren Huɗu da kuma ita Maryam, ai gaba ɗaya yinsa za a yi dan tun farko ba shi, sai dai kuma dukkanin abin da ya gabata a tsakaninsu a zamantakewarsu ta can, to wani abin ya zama tamkar babu shi. Dalili, tunda suka ce la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam, to duk wa'annan abubuwa sun rushe. Inda mutum zai saba wa Allah sako na mai ice Allah biyu ne ko uku ne, shekara 200 yanayi, randa duk ya ce la ilaha illallah, to idan an koma baya babu ita, duk Allah ya rushe. To alhamdulillahi da wannan baiwa da Allah Ubangiji ya yi mana. Sannan kuma yi amfani da wannan dama wanda na mata zan faɗa yawa, sai sannan kuma yi amfani da wannan dama, shi wancan aure na Salim sai a zo a yi shi.
Sallam, gaskiya ne.
Babu shi.
Gaskiya ne. To aka rubuta Allah, kafin ka kai ga addu'a, akwai albishir da ya kamata ce na yi mana, kowa ma ya ji. Akwai gida. Wancan gida wanda muka je aka yi fenti. Ai naka ne. Na mallaka maka shi duniya lahira. An gaba aka maka na mallaka mashi.
Masha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske. To ƙwarai.
Shak me.
Eh, ƙwarai kuwa.
To Alhaji, Allah ya saka mana.
Amin malam.
Allah ya saka mana. Masha Allah. Allah ya rufa asiri. Ni salatu goma ga Allah sallallahu alaihi wasallam.